أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Nusari'u lahum bil khairat.
بل لا يشعرون.
Ai hasibuna, yanzu suna zatan inda yake cewa fataqaddu amrahum bainahum zubura. Ai ja'alu dinahum, sun sanya addinin su mufarraqan, abin rarrabawa. Walizalika, to saboda haka saru suka zama firaqan, jama'o'i mukhtalifatan, masu sassabawa, kal yahud, kamar Yahudawa, wan nasara, da nasara, walmi
والمجوس.
Wal majusi, da majusawa.
وغير ذلك.
Da wani wannan min al'adayani, daga addinai albaɗilatu, wanda suke ɓatattu ƙwarai da gaske. Saboda haka shi yasa aka zarge su a bisa haka. A hasibuna, yanzu su kafirai suna zatan annama min duhun bihi, wai abin da muke daɗa su da shi, mune masu daɗi da shi, min malin, daga dukiya, wa banina, da 'ya'ya, fiddin ya cikin duniya. Mutum yana kafirci, amma duk da kafircin da yake yi, ga dukiya ga 'ya'ya, yana ganin wai saboda yana ganin yana samun ƙarin dukiya, yana samun 'ya'ya fi duniya, cikin duniya, yana zaton nusari'u lahum, mune masa gaggawa ne, bil khairati, da alkhairi. Suna zaton wannan wai go alheri ne muke kawo masu, muna masu gaggawa ne da alheri. A'a, ba alheri ba ne muke kawo masu, istidraji ne muke masu. Bal la yash'uruna, bale dai ba su sani ba, anna zalika, cewa dai wannan istidraji ne lahum, gare su. Mutum yana saban Allah amma duke shi na karuwa, yana saban Allah duki ƴaƴan shi na karuwa. To shi sai ta zatan wannan saban Allah da yake kamar ba komi, a inda da ba daidai nake ba, abu kaza ya zama daidai, ga kullun harka na ta tafiya, kuma a ce ba bisa hanya ake ba. A'a, Allah ya ce suna zaton wannan dukiyar da muke basu da 'ya'yan da muke basu mune masa gaugawa ne da alheri. A'a, ba muna masa gaugawa da alheri ba ne, mune masa gaugawa ne da istidraji. In mutum yana saban Allah ya ga komai nashi na tafiya daidai, to tsoron cewa istidraji ne Allah ke mashi. A ya ce la yasbana zai annama numli lahum khairal anfus innama numli lahum liyazdadu isma. Ana ƙara masu ne, ana ƙara masu kuɗi ne saboda halaka su. Zarni wa man halakatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa man hatta lahu tamhida summa yadma ana zida kalla. Duk mutumin da ke bisa kafirci ko yana bisa saban Allah ko yana wani saban Allah gagarumi, wasu ma sai su je wurin sai yan tsahi su ce masa sai kayi abu kaza, in kana son kuɗin ka su zanna ko kuɗin ka ya karu ko mulkin ka ya tabbata, sai ka riƙa tsahi kaza. Shi ko mutum ya tabbatar da cewa ka ba wannan abin ba Allah ba ne zai bashi wannan abin, a'a tsahin shi ne zai bashi, ko wannan abin da aka ce, ko wannan surkullen da zai shi zai bashi wannan. To sai ya kama, kuma sai ya ga wannan abin na ta tafiya, to wannan ya tabbata istidraji ne Allah ke mashi, ba wannan abin ke badawa ba. Manzo Allah sallallahu yana ma al'ummarsa nasiha, yana cewa kar ku sake, kar ku sake jinkirin arziki ya sa ku riƙa neman arziki da sabon Allah. Ka ga arziki ya ma jinkiri, ka ce kai da sabon Allah za ka samu arzikin, to kar ka sake wannan abin ya same ka. Saboda ka arziki abin rabawa ne. An ce arziki na neman mutum kamar da kasan ajali na biɗa shi. Da mutum zai duk inda kake, inda mutum yake, sai ajali ya same shi. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ina kake sai mutuwa ta same ka. To haka arzikinka ba ka tafiya sai ka cinye shi. Ana hidin cewa ba fa kuɗi ke arziki ba, arziki wanda ka ci, kuma duk yadda mutum yake da su, ka tara da yawa, ka tara da yawa, da ka cinye naka ran nan zaka bar shi, ka bari a ba masu shi su zanda su ɗauki abin su. A bakin abin da mutum ya saboda ka abin buƙata zai samu ne ta fuska Allah, kuma da ta fuskan yadda Allah ke so. Saboda haka sahabbai in sun ga dukiyarsu tana yawa, in sun ga kuɗinsu suna yawa, sai su ga cewa koko dai wannan aya ce ke so ta yi aiki ne. A hasibuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairati. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu Da yake an samu futuhat, ma'ana buɗe-buɗe a lokacinsa da yawa, da ya ci garuruwa, manya-manyan mutane kafirai waɗanda suka tara dukiya mai yawa, sai na Umar duk ya kakkarya su, sai ga dukiya an kwaso an taho da ita wurin shi. Ta rana an taho da dukiyar sarkin Kisra da kwandagan shi da zinaran shi duka baki da aka zo aka jibge gaban sai na Umaru. Ah, ka yanzu in kai ne aka samu zamaninka, aka samu nasara, aka samu cin galaba, aka kawo dukiya mai yawa, ai murna za ka yi ko? Shi sai riƙa kuka, sai ce wannan abun da dukiyar nan da aka kawo rina da alheri ce da ta zo lokacin manzon Allah. Ka gane ko? Ya ce manzon Allah har ya tafi yana son ya samu dukiyar da zai ba talakawan muminai, amma Allah ya takura shi, yau ya ci, gobe ya ƙi ci, ya samu ya ci, wani ɓadaran bai ci ba, har ya bar duniya bai samu wani abun duniya ya zo shi mai yawa ba. Ya ce haka Abubakar ya zauna, ya ce ni sai gani an kawo mani wannan uwar dukiya yau ga ta gabana. Ya ce ni ina gudun koko dai irin abin nan ne da Allah ke cewa a hasibuna annama numidduhum bi malin wa banina nusari'u lahum fi khairat. Ya ce ina gudun kila ma dai istijir dan da alheri ne da an same lokacin Abubakar, da alheri da an same lokacin Umar, lokacin manzon Allah. Wai ka gani ko? Wai sai riƙa tsoron wai koko dai wannan kuɗin da aka zo aka masu yawa suke tazowa haka, koko dai nusari'u na lahum fil khairati balla shu'uruna. Saboda haka su dukkan su in sun ga kuɗaɗe sun zo wurin su masu yawa, a sayyidina Abu Ubaida radiyallahu anhu wata ran zai rasu, yan karikitan da ke cikin ɗaki shi suka ji su, yan karikitan ya duba aka ga yana kuka, aka ce me kake ma kuka, kai da ka abuci manzon Allah, kayi kaza kayi kaza. Ce ba wannan nake ji ba. Yace ɗan uwanmu waɗanda suka tafi da wuri irin su Mus'ab dan Umayr, an je za a rufe shi, mun rufe shi lokacin da ya shahada, ba rigar da likafanin da za a rufe shi ma babu, sai muka samu tuhuwa ɗaya ce tashi, in an rufe kan shi kafafun shi su buɗe, in an buɗe, in an rufe kafafun shi kan shi ya buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da umarni ya ce a ja tuhuwai ta rufe kan shi, nan wajen kafafun shi a sa ganye a rufe, saboda babu ha da akwai da an samu wani ko cikin sabon ya ɗebo ko gyaftan shaka ya kawo an rufe. Ya ce Hamza haka aka yi mai sadda ya rasu, shi ma ba likafani ingantacce haka aka rufe su, likafanin da za a rufe su ma babu. Ya ce amma yanzu wai ka gani zan mutu in ba ana kayayyakin cikin ɗaki, in ji shi Abu Ubaida kukan da yake kenan. Ka gane ku? Ya ce mu ina gudun kan mu je a ce mun canza ga yadda manzan Allah din ya ban mu. Saboda haka su da sun ga irin wannan abu ya yalwa ta samu gare su, sai su ga kaman wani istidraji ne ake masu. Saboda haka hankali suna tashi ƙwarai da gaske, kamar sai su ga kamar cewa nusari'u ne lahum fil khairati bal la shu'uruna. Saboda shi ma dai mutum ya riƙa taka tsantsan ko me zai samu, kamar yadda muka yi magana can, al-insanu ala nafsihi basira, mutum yana da basira bisa lamarinsa. Yadda wani zai ga wani abu wurin kai ce abu kaza ne, to kai kafi kowa sanin abu kaza din ne. An gane ko? Duk wani shi fasara za yi ta taraddidi ko ta Allahu alamu, amma kai ka san abin da ke hannunka. In dai aya ta gaya mu a ci halal, ta gaya mana ko me za ka tattara, ba hana tara dukiya ba, ko me za ka tattara. Akwai masu dukiya irin su Abdurrahman dan Auf gaban manzon Allah bai hana su ba. Akwai Sayyidina Usman, amma dukiyarsu dukiya ce ta halal. Dan lokacin da Sayyidina Usman ya Abdurrahman ya ba da dukiyarsa a raba ma al'umma musulmi, shi Sayyidina Usman cewa sai a raba da shi, saboda dukiya Abdurrahman dukiya ce ta halal wadda cin ta ma yana ƙara lafiya. To kaga sun sai da suke tara kuɗin su kenan ko? Saboda haka ba a hana tara kuɗi ba, amma in ka tattara ka tabbatar da halal ka tattara, ba haram ba. Muna fatan Allah taimake mu da halal din, kuma ya ba mu su da yawa yadda za mu kashe bukatunmu har mu taimaka ma al'umma ko, kamar yadda Umar ya samu da yawa ya ba sahabbai ko, yadda ya samu da yawan duk sahabbai aka ba, aka tara aka ba su da yawa suka wadatu ƙwarai da gaske. Wannan duk da ba su da gidaje suka yi gidaje, ba su da mata suka yi mata, ba su da gonaki suka yi gonaki, gonakin ma aka samu aka wadatu sosai. Lokacin Sayyidina Usman Umaru da lokacin Sayyidina Usmanu musulmi sun samu wadata ƙwarai da gaske, an ji daɗi ƙwarai da gaske. Su wancan ko lokacin farko farko ne, shi yasa suka zana cikin wahala. Kuma gashi nan yanzu har yanzu ana samun kayan jin daɗin, ba hana ba, ba a san a haramta ma. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq qul lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah.
Ba a haramta abin jin daɗi. Duk abin da za ka ji daɗi da shi, ka ji daɗi da shi, amma ka ji daɗi da shi ta fuska ta halal. Allah taimaka mana.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
أولئك يسارعون في الخيرات
وهم لها سابقون.
Dama dai ita sura ta fara da sifofin muminai, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum walladhina hum walladhina hum. To kuma sai aka tsaya aka yi magana shugabannin muminan su ne annabawa. To kuma yanzu an dawo wajen sifofin muminan. Kamar an ce innal ladina hum, su wane ne muminai? Innal ladina hum, su ne waɗannan mushfiquna, masu tsoro min khashiyati rabbihim, saboda tsoron ubangijinsu. Khawfahum minhu, tsoron Ubangiji. Haifuna, suna masu tsoro min azabihi, daga azaba Allah. Muminai ne kuma aka ce suna jin tsoron tsoron da suke ma Allah. Ka gane ko? Tsoro, suna tsoron Allah kuma suna jin tsoron da suke ma Allah koko ba ingantacce ba ne. To sai shugaban Aisha radiyallahu anha ta ce, to ni yana aya ta rikita ni ya Rasulullahi. An ce masu tsoron Allah kuma suna tsoron tsoron Allah su. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiquna. Yace wai shin masu sallah ne suna shan giya, suna sallah suna zina ne suke jin tsoro ko ka kama su da shi? A'a, suna sallah, in suka yi sallai kuma sai su riƙa taraddudin cewa mu sallan nan ko mun yi ta daidai ko ba mu yi daidai ba, ko mun yadda Allah ya ce ko mu yi yadda Allah ya ce ba, to Allah dai ya ansa. Ka gane ko? An ce su hidda zakka, to sun hidda zakka, to sun hidda zakka, to mu daɗa ga yadda Allah ya ce a yi daɗa, ko mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba, to Allah dai ansa mana. An gane ko? Suna tsoron Allah kuma suna tsoron tsoron Allah da suke ma Allah ɗin. Abinda Allah ya ce a yi suna yi. Wani bawan Allah ya ce mun samu mutanenmu lokacin da wuri, ya ce suna jin tsoron aikinsu na alkhairi, suna jin tsoron ko an ansa ko ba ansa ba, fiye ga yadda ku nan kuke tsoron in kun aikata zunubi kuna jin tsoro. Kamar mutum yanzu in ya aikata zunubi ya babbar kaba'ira, ai kaga tsoro yake ji ko in yana da imani. Amma to su haka in sun yi sallah sai su riƙa jin ɗarɗar, zuciya suna faɗuwa, gaban suna faɗuwa. Mu wannan sallah ko mun yadda ko mun yi ta yadda aka ce, ko Allah ya ansa ko bai ansa ba, ko za mu zama cikin irin wa'anda in sun gama sallah ne a tattara a watso masa a ce ka ba ansa ba, ko haka za mu kasance? A Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce wallahi da na san cikin salloli na ɗaya Allah ya ansa, ya ce da na ji daɗi. Aka ce yanzu kai ma ɗin kenan? Ya ce ai ce Allah cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, ai Allah na ansa daga masu tsoron Allah. To ni na sani ina cikin muttaqina ko ba ina cikin muttaqina ba? To kaga su ma in sun yi sallah jin tsoron sun yi sallah suke yi. To saboda haka ashe ka riƙa tsoron tsoron Allah da kake ma, to ka riƙa jin tsoron shi ma. Walladina, to ji ba shikenan, innal ladina hum min khashyati rabbihim, ko da yake bai mai wani abu ba. To mu je dai walladina hum, walladina hum, walladina hum, su ne mu'minai dai, bi ayati rabbihim yuminuna, masu imani bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu shine alqur'ani, suna imani da shi kuma sun yarda da shi kuma suna aiki da shi. Walladina hum, waɗannan da suke la yushrikuna, ba su shirka, ba su haɗawa bi rabbihim, da ubangijinsu, sun yarda su musulmi ne, ba su shirka bayyananna, ba su shirka ɓoyayya, ba su shirka mahi ɓoyuwa. Dan shirka kala biyu ce, akwai wadda Allah bai gafartawa, akwai kuma wadda Allah na iya gafartawa, akwai kuma wadda take ita ikhlasi ce, shirka ta kafirci, shirka ta riya, ar-riya'u shirkul asgar. Kuma sai shirka ta ikhlasi, wadda in kayi ka haɗa Allah da wani abu, to ikhlasin ka bai samu ba. To saboda haka su annan duka ba su shirkan nan, ba su shirkun jaliyun, ba su shirkun khafiyun, ba su shirkun akhafa. Shirka bayyananna, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah bai gafarta a hada shi da wani abu ai kafirci. Shirka bayyananna kuma riya, ar-riya'u shirkul asgar. Manzo Allah ya ce wa kana yarju liqa rabbih fali amala amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada ka hada kowane ɗaya da bautar Allah. Shirka kuma wadda take boyayya ta ikhlasi, wadda ke muƙabala da ihsani, Inna Allaha wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. To a nan su a nan zuwa da suke ba su shirka da ubangijinsu. Walladina, waɗannan yutuna da suke ba da ma a tau, suke ai ba da abin da aka ce su ba da, wa'adu suke badawa mina sadaqati, suna ba da sadaka, wal a'mali salihati, suna ayyuka na gargaru, suna zuwa suna zakka, suna zuwa suna sallah, suna azumi, suna aikin hajji, suna taimako, amma kuma suna ɗaɗarniya mu daɗa ko Allah ya ansa. Wa qulubuhum wajilatun, amma zakatan suna jin tsoro, ha'ifatun, suna jin tsoron Allah tuqbala minhum, kila ma ba ansa ba, tunda ai sai an ansa. In kai daidai din ma, saboda yin daidai din shike aiki, in kai daidai din kuma shi kuma mai ansa ba tilas ake mai ba, sai ya ga dama yake ansa. Ka gane ku? Dan akwai akabat da mala'iku ke wucewa, akwai tuddai da akabat wanda in mutum ya yi aiki za su wuce wajen tudu 7 ne, wasu na cewa wajen tudu 70 ne. Sai a je aikin naka, to baka da abu kaza, eh baka da abu kaza, to baka da abu kaza, baka da abu kaza, baka da abu kaza, baka da abu kaza, to duk sai cikin aikanka sannan ya wuce. Mutane mala'iku za su tai da aiki yana haske, suna ta yabo duk inda ya gitta sama, kai waye wannan aikin yayi kyau. Sai mala'iku sun je wurin Allah, sai Allah ya ce to ai ni na sani cikin zuciyata ba saboda ni ba, kuma da wannan hasken da kuke gani haske ne kawai, kuma da abin shi. To saboda kaga ashe ka riƙa tunanin haka, shin wai aikin nan naka Allah ya ansa ko bai ansa ba? Tun daga shi Allah ya ce waɗanda ke irin wannan to su ne na Allah. Amma matuƙar na aiki, mutum yana aiki yana ganin ai su sun hai, ai wannan aikin shikenan magana ta riga ta kare. A'a, kai dai kai kana shi kana shakka. Hausa na cewa ko kunu ya huce kai dai tsina da bakinka kakka sha ka sarba, kila akwai zahi wanda bi a hankali, ka gane ku? To saboda ko kuma kake aiki to kai dai kai kana tabbatar da cewa Allah ya ansa dai Allah ya ansa. Wa qulubuhum wajilat, zukatansu na jin tsoro, annahum Allahum lami annahum ila rabbihim, waɗannan da suke cewa su wurin Ubangiji raji'una za a maida su. To masu irin wannan aikin ula'ika, wa'ancanan ka wa'anda ka ambato ɗin nan baya, yusari'una fil khairati, su ne masu gaugawa ya zuwa aikin alheri. Zaka ga kowane alheri so suke su yi saboda suna son ba san inda ake dacewa ba. Na shi ba a son ka kama aikin alheri ɗaya ka ce shi kaɗai za kai. A duk wani da alheri ya bijiro ma maza ka aikata. Tana yiwa wajen babban a dace, tana yiwa wajen ƙaramin ba a dace wajen babban ba a dace wajen ƙaramin. Saboda haka ko ina aikin alheri ya same ka, kai dai ƙoƙari ka aikata, ka arena shi. Wa hum laha sabiquna, su suna masu tsere bayan gaugawa da suke yi, kuma suna neman tsere, kuma su ne ma'ana suka samu tserewa, suka samu tsira wajen fi ilmin lahi, cikin sanin Ubangiji Allah. Sai ka dan dudduba shi, ina jin ya mai wasu bayanai ko al-ishfaqu inda yake cewa min hashiyati rabbihim mushfiquna. Al-ishfaqu al-khawfu ma'a ziyadati ta'zim, tare da ƙarin girmamawa, ga tsoron Allah suna yi kuma ga girmama Allah suna yi. Wa huwa ala min al-hashiyati, to shi ishfaqu ya fi hashiyatu girma. Wa hadhihi al-awsaf, to wannan sifofi mutalazimatun, masu lazimta ne, man tafasafa bi wahidatin minha, wanda duk ya lazimci ɗaya daga cikin su
لزم منه الاتصاف بالباقي.
To ya lazimce shi ya sifanta da sauran, duk lafiya launi, duk baki ɗaya in aka sifanta da su lafiya launi. Da yake cewa yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun, waɗannan da suke zowa da aikin da suka yi, an ce su yi sallah sun yi, amma suna yi suna jin tsoro. An ce su yi zakka sun yi, sun yi suna jin tsoro. An ce su je aikin hajji sun yi, amma suna yi suna jin tsoron ko an yi ansa ko ba ansa ba. Kuma in an ansa ma to za a je lahiya, abin zai tafi a kai haurin Allah lafiya lafiya, a je lafiya, eh za a je lahiya. To in an je lahiyan mashin wai ma in za a mutu za a mutu musulmi. To duk dai bakin ana jin tsoro. Komi zaka ga kowa na magana a samu kyakkyawar ƙarshe, a samu kyakkyawar aƙiba. To ba wanda ya kowa tsoron Allah kamar annabawa, ba wanda ya tsoron Allah kamar sahabbai. To suna jin tsoron Allah kullum. Kuma tunda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun ɗin nan, kar mutum ya sake mutu sai na musulmi. To kullum mutum ya samu ya mutu yana musulmi, sai ya ga ya je can ya lallaba tukun ya kai inda yake buƙata. Shi yasa bayan Allah suke kullum suna tsoron aƙiba. Kullum yanzu aka ɗauki azumi, in ka ɗauki azumi an tafi an kai ƙarfe 6, an kai 6:30, ka gane ko? Sai mutum ya kagara ya sha ruwa, azumin ya yi kenan, ya kare ko? To ka a tahi an tahi an tahi an tahi, An ɗauki aika masu yawa, an tafi, an tafi wurin Allah, an tafi ƙarshen ta ai wani ɗan abin da zai sa abin ya kare. To ai kaga mutum ya riƙa tsoron haka ko? Ko duk inda kake kayi tsoron ka kai lahiya ko? Tunda kaya ne ka ɗauke su na haɗari, ka samu ka je lahire ka ga yadda aka yi tukun, sannan ka riƙa cewa kai ka tsira, ka tsira.
والحال
Suna yin aikin amma halinsu
أن قلوبهم خائفة.
Zukatan suna jin tsoro.
من عدم قبول أعمالهم الصالحة.
Kaman kwatancin ai Allah bai anshi aikinsu na kirki ba.
لما قام بقلوبهم.
Dan abin da ya tsaye tare da zukatansu.
من جلال الله.
Daga girman Allah.
وهيبته.
Da kwarjinin Allah.
وعزته.
Da buwaya Allah.
واستغنائه.
Da wadatuwar Allah. Shi Allah ya wadatu gabarinka, ya wadatu da duk abin da kake aikatawa. Saboda haka kullum ƙarshe za ka duba, bare ma in kana duba abubuwan da aka wa baya. Mu je.
ولذا ورد عن أبي بكر الصديق.
Saboda haka ya zo, labari ya zo daga Sayyidina Abubakar Siddiq.
أنه قال.
Shi Sayyidina Abubakar Siddiq yana cewa,
لا آمن مكر الله.
Ya ce ni wallahi ba zan amince ma azaba Allah ba.
ولو كانت إحدى قدمي داخل الجنة.
Ya ce ko da ɗaya ƙafata tana cikin aljanna,
والأخرى خارجها.
Ɗaya tana waje, to sai na ga ɗaya ta fara shigowa to sannan zan yadda. In ji Sayyidina Abubakar. To kaga fa wanda ya zamani da manzon Allah, kuma Allah mun ce mai aljanna ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba.
وكان كثير البكاء.
Sayyidina Abubakar ya zama yawan kuka.
من خشية الله.
Saboda jin tsoron Allah.
حتى أثرت الدموع في خديه.
Har hawaye suka yi shaida a bisa kumatun shi, inda kukan ke zubowa, har a haye mai shaida saboda yawan zuba hawaye. Mai kuma duk yana jin tsoron ya zai haɗu da Allah ne. Innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiquna. An ce mala'ika Jibrilu saboda tsoron Allah yana da girma, amma yakan kankance ya koma kamar tsako saboda tsoron Allah. Tun sadda abin da ya faru tsakanin Iblis ya faru, suka tabbatar da cewa kai lalle abu Allah abin tsoro ne. Suna tare da shi, suna ta ibada, amma kuma sai gashi ya zan ƙarshe an kore shi, ya zama la'ananne wurin Allah. To tun sannan suka riƙa tsoron Allah. Mala'ika Jibrilu wata rana ya zo wurin manzon Allah, yake cewa, manzon Allah ya ce rahama ne, Allah ce shi rahama ne ga halitta baki ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai manzon Allah na tattauna da Jibrilu, ya ce Allah ya ce ni rahama ne ga duk halitta baki ɗaya. In an ce alam, duk abin da ba Allah ba, to manzon Allah rahama ne gare shi. To sai ya ce yanzu ni ma yanzu rahama ta ta shahe ka Jibrilu? In ji manzon Allah yake tambayi Jibrilu. Ce a ai ni ba wanda rahama ka ta shafa kamata. Ya ce tun sadda lamarin da ya faru tsakanin Iblis, tsakanin shi da Allah, muka ga irin korar da aka yi mai da yadda aka yi da shi, muke cikin taka tsantsan, muke cikin ɗaɗarniya, ba mu san yadda abin zai kasance ba. Ka gane ko daga shi daɗa sai wa kuma ko? To sai da aka aiko ni da aya wurinka, Allah ya ce mani muta'in, yake cewa innahu laqawlu rasulin karim, muta'in ziku, inda yake cewa ziku watin, muta'in samma amin. Shi mala'ika Jibril abin bi wajen mala'iku kuma amintacce na. Ya ce to wannan jin da Allah ya ce ni amintaccen ka, amintaccen shi ne, to sai na ji daɗi. Kaga da baka zo ba ka aiko ne in kama wannan ai ni ba san matsayi na wurin Allah ba. To amma sai na ji Allah ya ce man ni amintaccen shi ne. To wannan amintaccen da na ji, to sannan na samu sakewa. Shi Iblis din, shi shedan din, wata rana da yake shi bai san ƙarshen shi ba, wata rana ya je ƙofa aljanna, sai ga ƙofa aljanna an rubuta wurin ƙofa aljanna akwai wani muƙarrabin Allah, wani makusancin Allah, wanda amma daga ƙarshe Allah zai ba shi umarni ya ƙibi, sai Allah ya kore shi. Ka gane ko? Shi mala'ika, shi shedan Iblis, sannan yana cikin mala'iku. To sai ya ce kai, amma wannan an yi, sai ya lance shi. Ce wanda kana matsayinka, ka zama cikin mukarraban Allah, amma Allah ya baka umarni ka ƙi. Sai ya ce ma Allah ya mai izini ya zagaye sau 100 ko sau 1000. A mai izini ya la'anci wannan mutumin, ya la'anta sau 1000. Sai Allah ya ce bismillah. Sai da ya zanna ya la'anta, ya tsine mai sau 1000, wai har ya zama mukarrabin Allah.
Amma kuma daga baya Allah ya bashi umarni kuma ya ƙi bin umarnin Allah. Ya ce annan kamata ya mai zagi 1000. Sai Allah ya ce to a zagai. Zai zagai so 1000. Ka gane ko ya tsine mai albarka so 1000. Kaga shi bai san shi ba ne. To kaga irin wannan abubuwan in kana tunanin su, kaga zaka yi taka tsantsan ko? Kwarai da gaske shi bai san shi ba ne. Kwarai, ashe shi ne ya tsine maka shi so 1000. Kwarai da gaske. To saboda haka ana son kullum komin kake jin kai na Allah ne, a'a, shi Allah ba a jami'a da fankama. Kai dai bi a hankali. Kwarai da gaske. Wanda duk wanda hi ka sani shi hi ka tsoron shi. Shehu da cewa fa ahal li Ibrahima in dama hakaza fa ahal li Ibrahima illam tidariki. To kaga wanda suke cewa haka ma, in dai haka nake, in dai ba rahama Allah ta same ni ba, to aiko ni abin ba yadda nake zato ba. To saboda haka ya kamata kowa ya san halin da yake ciki, ya ta addu'a. Kyakkyawan ƙarshe Allah ya ba mu shi, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi.
Salati goma goma ga Annabi.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.